Ban gane wace irin magana kake yi ba. Wato ka je kun haɗu da kai da wa'ancan mashayan abokan naka ko kun ɗauke mana yarinya, shine yanzu ka zo kake nema ka gaya mana maganar banza.
Au, ta nan kuka bullo? To mu zuba ni da ke. Ni da nake da digiri na rashin mutunci da rainin wayo. Ko idan baka sani ba, ka tambaye ta za ta gaya maka.
Kai, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ko digiri kake da shi akan iskanci ba rashin mutunci da rainin wayo ba, daidai nake da kai. Kai da abokanka kun je kun gama jawo matsalar da ku jawo, an nemi yarinya an rasa, sannan ka zo kana ga mutane cewa kana digiri akan iskanci. A dan kwalta ne kai karewa iskanci.
Ku ne kuka neme ta kuka rasa. Ni na san ƴata tana hannunku. Ehe.
Wai bari maka tambaya, ka bani yarkan ajiye ne? Ka bani yarka in ajiye? Da har zaka zo kana tambaya ta ina yarka?
Ita na bata.
Ita ka bawa? To ci gaba da yi da ita, amma ni in ka sake ka yi min daidai nake da kai wallahi.
Eh.
Tunda ka bani ai ka ganta sai ka ɗauka ka tafi da ita. Ɗaukar ta.
Nan ba wannan kwata kai da kake rashin mutunci ne da ka ga dama ba ne. Ni ina rashin mutunci amma na fi so sai an haɗu tukunna a gefe sannan mutum ya ga rashin mutunci na, ba a bakin titi ba inda kowa zai raina ka. Sannan kuma da ƙarshe zan gaya ma wannan ya zama karo na ƙarshe da aka tako ƙafa cikin gidana domin baka bani kuɗi wajen gina gidan nan ba. Ka gane ai?
To na siya na biya, duk abin da za ka yi ka yi. Ni za ka yi wa hankaka mai da ɗan wani naka, sannan kuma ka ce za ka zare min ido.
Duk abin da kake tunanin zaka iya yi ka je ka yi. An kaka mai da ɗan wannan naka ai taimakon ka na yi. Kai da bata ƙarƙashin inuwata da za ta yi kyan da ta yi yanzu. Da irin lalacewar ka za ta yi, ka kalli kanka. Kare kan kallo, kare mun kallo, ka gani wane ne in ɗaya tashi a gabansa zai zama da tsatsi.
To wallahi daga yau na ba ku zuwa gobe, idan ban ganta ba wallahi da ƙasar Siriya ma sai ya fi kwanciya.
Kai ni a Wuhan ko Sambisa ma zan iya zama karewar tashin hankali ke.
Haka ce?
Haka na ce. To. Ehe.
Wallahi yaya, da ka sa kayan sojan nan baka ga yanda kai kyau ba wallahi.
Kai, ƙarya.
Wallahi ya.
Ai baki gani ba, ai ne kam ba ƙaramin godiya nake wa Allah ba. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka fito aiki lafiya. Allah isa wannan aiki da ka samu za ka yi shi, Allah isa ba dan kanka za ka yi shi ba, dan al'umma za ka yi.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare mana ku.
Dama abin da muke so kenan addu'a.
Eh, kare ku.
Ai tai mana addu'a, ai tai mana addu'a.
A addu'a kan ai ita ce kullum kullum ana yin ta. Allah dai ba mu sa'a.
Amin. Wannan zo na je gidan su Suhaila ita ma mu gaisa.
Allah ya taimaka. Ita ma aje a gaishe ta.
Mm.
To Allah dai ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ina da dama wannan jayayya da muka tsaya muna yi akan wannan magana. Wai a ce yanzu ƴa mace an kai har tsawon kwana 2 amma ba a san ma inda take ba. Wannan abin ai abin tashin hankali.
Musamman ma ni da na haife ta, ka san duk wani wanda ya san ciwon ɗa ba kamar wanda ya haife shi ba.
Haka ne.
Da ai faɗa kake da ni. Yanzu kuma saboda kun ɓata min da ya shine kake kwantar min da murya. To zama bai same ka ba. Tashi za ka yi, ku ce ku nemo min yata.
Bai kamata ka gaya min haka ba. Sai amin alaikum.
Abba, ina wuni?
Yaro yana gaisuwa.
A'a, ai ina jin sa, ko tuwo ne a idona, ina jin sa. Tunda dai ya gaishe ka, ka amsa ba shikenan ba, kai da zaka bashi yadda ka haifa, to kuma menene kuma na sai na ansa?
Goron haihuwa za ka min kenan. Ko kuwa?
Abba, jiya bayan fitata na ɗauki duk matakan da suka dace, kuma in Allah ya yarda duk inda take a faɗin garin nan za a nemo ta.
Yo ai ko an ganta wannan yarinya haramiyar ka. Kai, bari in gaya maka, da gaske fa nake na tsane ka. Wallahi ba son ganin ka. Ba ka je an maka training na kisa ba?
Kai?
To ko za ka hallaka ni wallahi ba zan maka yin nan ba.
Wai me yasa kake irin wannan magana? Yau mutumin da yake ƙaunar ƴarka har zai irin wannan addu'ar mai kyau yana kuma iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an nemo yarinyar nan? Ai ba wanda zaka ga irin wannan maganganun ba ne. Kai ni dai al'amarin kai na bani mamaki wallahi sai in kasa ma gane kanka.
Ai shi yasa na ce ko zai iya kashe ni to ni a shirye nake kuma ba fashi. Wannan alhajin dai shine mijinta, shi zan aura mata.
Sai ka ce kaddara a hannunka take. Abin da Allah ya kaddara shi zai faru kai ji, kai dai Allah zai bayyana ta kawai.
Amin. Dole dai ku nemo ta tunda a hannunku ta ɓata. In ba haka ba mu koma gaban Kuliya. Zuwa ne in ja kunnanka. Daga yanzu kar ka sake sa baki a cikin lamarin Suhaila. Ko an gaya maka rasa mai nemo ta aka yi da za ka dinga yawo kurfa kurfa kana cewa neman ta kake yi?
Yanzu baba, gudunmuwar da nake bayarwa wajen nemo Suhaila shi ma ya zama laifi kenan?
Kanwa ce ko ƴarka ce da ba zai zama laifi ba? Kai ni fa bari in faɗa maka, ko sojan Amurka da sojan Rasha bai sai firgita ni ba. Ballantana kai soja a rashin soja. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Na dai faɗa maka.
Wai kai yanzu saboda Allah sai yaushe zaka daina wannan shiriritar da kake yi ne? Wai baka tunanin cewa mutuwa ba ta shawara da mutum take zuwan masa?
Kina da halin, kina da damar da zaki faɗi duk abin da kike so a yanzu, saboda gidanki na zo. Kina so ki faɗa min wannan ki taka ki zo inda nake. Amma yanzu zuwa ne in sanar da ke ‘yata da kuka ɓata min na ga abata tana hannuna. Kuma zan ɗaura mata aure yadda na ga dama.
Kawai ka ce kai kasa ce yarinya. Muna nan muna ta wahala muna neman ta. Shi tana hannunka dama. To shikenan an ji. Tunda ya tana hannunka je ka aure da ita. Shikenan magana ta ƙare ko?
Da dai addu'a mutanen kirki nake nema ba irin ku ba, na ce dai amin. Eh.
To mene kuma kike kuka? Ai bai kamata ki daga hankali ki dan maganganun da wannan mutumin yake faɗa ba.
Ba Alhaji, ya ba zan yi kukan bakin ciki ba. Na ji ina gani yanzu. Ɗauki yarinya ta na kasara mata rayuwarta. Me yafi wannan bakin ciki?
Ki haƙuri, Allah ya da haka ma ba za ta faru ba.
To wani abin da yake bani mamaki ma shine, ta ya aka ya ɗauke ki sai ka ci wata ƙaramar yarinya?
Zuwa na in roƙe sa akan dan Allah ya yi haƙuri kai ya haɗa ni da abokinsa. Kawai na yi na yi da shi, na yi ƙoƙari na yi ƙoƙari ya ƙi ya amince da abin da nake faɗa masa. Kawai juyawan da zan yi in taho, abin da na sani kenan.
Daga nan kuma sai aka yi.
Shikenan tun daga nan sai na farka da tsakar dare na ganna a cikin wani gida, ni kaɗai nake kwana. Amma dai yana zuwa ya kawo min abinci da sauran abubuwa.
Ki duba ki gani. Saboda zalunci yanzu mutumin nan shi ya ɗauke ta amma ya zo nan da ya zo ya dame.
Saboda Allah fa, ya zo ya biya tayar mana da hankali saboda rashin mutunci.
Ba damuwa yanzu gashi. Gashi Allah ya tona mana asiri yanzu.
To yanzu shine ya ce ki taho ko ku a'a sarari kika samu kika gudu bai sani ba?
A'a, Allah ne kawai ya taimake ni. Ya zo kawo min abinci ba a cikin hayyacinsa ba, kuma ba shi da lafiya yana ta amai, shi ne ya faɗi ni kuma na yi tahowata.
Shikenan tunda haka ta faru daga yau kar ki sake fita ko nan farfajiyar gida ba za ki je ba. Kin gane ai ko baki aka yi ki zauna a cikin gida. Ba na so kowa ya san kina nan.
To,
To kin ji. Daga ɗaki sai falo. Ba abin da zai fito da ke bare ki je ma wata farfajiya. Ban ɗaki ma kina da shi a cikin ɗakin ki.
Tunda da ya ce tana hannunsa yana riƙe da ita, mu bi shi haka. Babu inda ta fita kai ko da amintattunmu ne suka shigo gidan nan kar ki nuna musu cewa tana nan. A nuna musu dai ana neman ta. Mu je a haka mu ga iya gudun ruwansa.
Kin ji ko?
na ji insha Allahu zan bi umarninku, zan kiyaye.
Na ji duk abubuwan da suka faru bayan tafiyata.
Yanzu haka aka ta jujjuya ni tsakanin kotu da 'yan sanda sai ka ce wata tsintacciya.
Ki yi haƙuri, dama haka rayuwa take kuma komai mai wucewa ne.
Gaskiya ni ban ga alama ba. Ni da na zama ‘yantacciya har sai ka aure ni, don ka san irin dokin naƙin da mahaifina yake.
Kar ki damu da shi, ai komai da kike ganinsa mai wucewa ne kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Idan kika yi haƙuri komai zai wuce kuma har mu yi aure. Sannan ki ci gaba da yi wa mahaifinki addu'a.
Dama an ce dama an ce kowane bawa da ƙaddararsa. Ni dai nawa ƙaddarar da mahaifina aka jarabce ni.
Babu komai. A dai ci gaba da yi masa addu'ar komai zai tafi daidai. Kin ji? Na gode. Albishirinki mama.
Goro.
An ga Suhaila wallahi.
Kai!
Wallahi Allah. Amma dai ba a son kowa ya sani. Ashe duk wannan abin da ake yi mama, babanta ne fa ya ɓoye ta ba.
Babanta?
Yi wallahi.
Yau na ji sakaran mutum. Yau in ba sakarci ba ya za a yi ka ɗauki ‘yarka ka kai ta mahallaka?
To wanda abin ki mama bugagge me ba zai ba.
Wallahi haka ne kuwa.
Eh, Shaye-shaye babu abin da baya sa yanzu haka shaye-shaye ne ya karanta mai yauyi hakan.
To Allah ya shirye shi. Ikon Allah. To Allah ya shirye shi sai a taya shi da addu'a.
Amin.
Allah ya ganar da shi.
To, da dai ka zo nan ka ishe mu da zance, ka ce ka sami ‘yarka tana hannunka kuma za ka ɗaura mata aure. Ya sa kuma yanzu ka dawo gurinmu ka zo kana tuhumar mu ina ‘yarka? An taɓa haka?
Eh, da tana hannuna, tabbas na ganta, amma yanzu ta gudu. Na san kuma ba ta da wajen zuwa in ba nan ba. Saboda haka ku fito min da 'yata.
To tunda tana nan ba sai ka kama ta ba, tunda ka ganta ku tafi, sai ka kama ta ku tafi ai. In ka ganta ba sai ka kama hannunta ku tafi ba.
Ni da ku ba, kalwa ta san inna, inna ma ta san kalwa.
Wannan haka yake.
Saboda haka ku fito min da 'yata goben sa ta alalle.
Ko? To yadda ka ce kalwa ta san inna, inna ta san kalwa, shi yasa baka taba zuwa nan ka dire magana baka ji ansar ta ba. Yanzu ma kuma zaka ji amsoshi. Yarinya tana hannunka. Idan kuma kana tunanin cewa zaka zo mana ta wannan hanyar ne, to ina tabbatar maka da cewa ka za a ciki domin yarinya hakkinta da komai nata yana hannuna. Yanzu kuma ni zan koma nema a gurinka. Duk inda ka kai yarinya wanda ma ka fito da ita.
Kaga Alhaji, ka ƙyale mutumin nan mu shiga cikin mu rabu da shi. Ba dai yana ɗaga mana hankali ba ne dan saboda yarsa tana hannunmu, to yanzu dai bata hannunmu ko tana hannunsa, to mu ƙyale shi ya je duk abin da zai yi ma ya je yi, mu shige mu rabu da shi.
Kin ga maganar wani in ƙyale shi bai taso ba saboda yana yi min haure yadda ya ga dama ya shigo min cikin gida. To ina so in kawo ƙarshen abin wannan karan. So nake in kawo ƙarshen abin wannan karan. Idan ka sake min haure ka shigo gidan nan, wallahi sai ka gane cewa ni ma mutuncin nan da kake magana akan sa ina iya rataye shi gefe guda in yi rashin sa. Ka san me yasa nake ƙyale ka? Darajar haihuwa. Ba na so yarka ta kalle ni a matsayin mutumin da ya kalli mahaifinta ya yaga shi, amma yanzu tunda bata nan zan keta kai da raina yake so. Ka kiyaye kanka, ka fita ka bar mana gida. Ka kuma mu falo? Ai ya ci gasar kenan. Wanda mai korar kare.
Yawwa, Allah ya kama ka. Allah ya kama ka munafikin Allah. Wallahi sai ka fito min da yata. Wallahi sai ka fito min da yata.
Kamar ya Allah ya kama ni?
Yarinyar nan kwanan nan aka ganta. Amma daga fitowar ta sai a nemi ta rasa, da sa tana gurinka.
Na je gidansu ina neman ta aka gaya min akwai matsala. Ni ma yanzu haka neman nata nake yi. Amma me yasa zaka riƙe ni haka?
To dan ma'u, yaron nan tun da kaga ya shiga damuwa ya gaya maka, to ƙarshen ta bai san komai ba ma akan batan yarinyar nan.
Alaji. Kar ka daure masa gindi Alaji.
To amma banda ma abinsa baba ina soja. Ya mun wannan rukon banda alfarmar su ai da tuni yana sume ko a mace ma.
Soja kaje dama?
Soja ne.
Dan ma'u. Ya haka? Ya yaro, soja kaje a
Jiya na dawo garin nan. Amma ya zo ya mun haka kuma ni ma neman ta nake.
Albarkacin yarinya ne, ka yi haƙuri da Allah ka ji ba komai, ka yi haƙuri.
Tun da ya riƙe ni ka gan shi a raye har yanzu.
Na sani.
Alfarmar yarsa ce, amma in ba dan haka ba da tuni wani abu ya faru.
Shi ke da raka dai ka iya wuce je ka ba komai, je ka, Allah kiyaye.
In kun ganta sai ku sanar da ni, ni ma ina neman ta.
Allah da zan gaya maka insha Allah. Haba dan ma'u, wani irin mahaukaci ne kai? Yanzu ya fito da labarba fa, ishaƙe mu. A'a. Ya taimake mu.
To wai ni abin da nake so in sani, wai dama an ga yarinyar nan ake cewa ta ɓata?
Baba.
Eh?
Mutanen nan fa su suka ɓatar min da yarinyar nan. Suka koma gefe guda suka zira min ido. Na ta fafutuka na nemo yarinyar nan da kyar na zo na ajiye ta. Na tafi in nemo mata abinci. Dawowar da zan yi sai na tarar yarinyar nan ba ta nan ta gudu.
To a gaskiya ɗan ma'u, idan abin da kake faɗa gaskiya ne, har in dai gaskiya ne, to gaskiya mutanen nan ba su yi maka adalci ba.
To shi yasa baba nake ganin cewa yarinyar nan ba ta fa da inda za ta je in ba can ba. Tunda a can ne uwarta take. Ba inda ta sani a garin nan sai wannan gidan. Shi yasa kawai nake zargin cewa kawai su suka ɓoye ta.
To kaga dai tsugunna bata kare ba kenan, an sai da mage an sai buri. To ka sani? Ba komai. Abin da na yi tunani za mu yi magana ni da kai. Ba komai.
To, eh, na gode.
Abin da za mu yi. Amma wannan abu ai na amfani irin wannan.
Da gaske ne tana nan. Suhaila!
Na'am.
To ina aka ganta?
Wallahi wannan baban nata ne.
Ina wuni?
Shi ya ɗauke ta dai je ya ɓoye ta. Mahaifinta.
Ya kai ta ina?
Wallahi wani gida ya je inda ba kowa ya ajiye ta a can. To Allah ya taimake ta dai ta samu sa'a ta fito ta gudu shine ta zo nan.
Amma ko ka san cewa Usman ba ƙaramin shaki ba ne?
Na gaske ma kuwa. Amma yanzu ma halin da ake ciki bai san tana nan ba. Ya ɗauka hayan tana can. Dama akwai magana da nake so mu da kai, ina jira Mina ta fito ne sai mu tattauna. Wato akwai abin da ke son sanar da kai ne wadda ita kaɗai ta sani. Likita ya gaya min cewa na fara samun hawan jini. Kuma hakan na buƙatar lalle lalle in nutsu in cire kaina daga wata damuwa in mai da hankali kan wato duk abin da zai sa in kasance ina cikin kwanciyar hankali. Wannan dalilin ya sa dole in ja baya da maganar Suhaila da mahaifinta.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawan jini. Kai.
Ƙwarai.
To Allah ya baka lafiya. To aini dama ina da shirin in sanar da kai lallai ina da buƙatar ka ja baya daga wannan al'amarin.
Haka ne, zan ja bayan Allah da in yi so ku sai ku ci gaba da lallashin shi da har lokacin da zai cire wannan ƙudirin nasa na ganin cewa sai ya aure da ita ga wannan mutumin banza.
To, Allah ya sa haka. Amma gaskiya ni na riga na san halin mutumin nan. Muddin ya kafe a kan abu, to sai dai wani ikon Allah.
Ba komai, ta Allah ba tashi ba. To kin dai ji inda magana ta dufa. Yadda aka yi kenan. Kin ga yanzu duk wannan tashin tashinar da aka yi baya da komai yanzu duk gaba ɗaya an tarkato gabaki ɗaya, yanzu mu kuma abin ya dawo wurinmu. Kin gani?
Haka ne. Ai yanzu
To yanzu abin da za mu yi a kai shine dole sai dai shi mu tursasa shi a kanta, amma ba a kan mijin uwarta ba, tunda kin san ba shiri suke ba.
Haka ne.
Eh, sai dai mu haka.
Ai ni yanzu ne na gane cewa mun tafka babban kuskure da ba mu yi bincike ba, ba mu yi komai ba. Muka aiwatar da wannan abu. Yanzu gashi nan ya zo ya zama mana tashin hankali.
Bari, bari.
Ba don mun yi haka ba fa, wallahi yarinya da mun ba ta wanda ranta yake so. Ba mu yi bincike ba, ba mu yi komai ba.
To, sanin kanki ne, babu irin turka-turkar da ba mu yi da bawan Allah nan ba. In san asalinsa, shin shi mutumin ma wane gari ne?
Daga suwa danginsa ko mutum ɗaya ni da danginsa da lahira ba san ko ɗaya ba. Ke kin san wannan.
Haka ne.
Kaddara ta riga fata.
Yanzu ka san abin da za a yi? Kawai ka je ka same su ka tursasa shi. Lallai tilas yarinyar nan a barta ta zaɓi wanda take so.
Ai ba tursasa shi ba ne. Ai mu yanzu sai dai mu mai masa hawan ƙawara.
To ka yi mishi mutum mana, ai ya fi sauƙi.
Yanzu shawarar kin ita ce abin ɗauka.
Yawwa, ni na fi so dai ka je ka same shi a yi mai hawan ƙawara.
To, salamu alaikum jama'a. Alhamdulillah. Ina mai ba da yarinya? Ina mai karɓa?
Gani nan.
Eh, kai ne me?
Ni ne uwa, ni ne uba a dai wannan harkar. Ni ne mai bayarwa kuma ni ne mai karɓa. Kuma ni ne ango.
Au. Da kai kaɗai?
Duk ni kaɗai. Ai duk shi ne.
To ai ni ban gane abin da kake nufi ba. Ni dai abin da na sani a shari'a, babu shari'a kan musulunci mana, ina shari'a musulunci ta kada. Akwai waliyin amarya wanda zai ce ni ne waliyi na amarya na ba wa wane. Akwai wakilin ango wanda zai karɓa, ni ne wakilin ango na kaɓa wa wane amarya.
Ni ne waliyin ango, ni ne waliyin amarya, ni ne kuma ango da za a ɗaura aure, kuma 'yan nan tamu ce. Ai dakan ɗaka ne shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado. Kawai abin da za ka ce da ni kake buƙata yanzu sadaki shine zan bayar kawai a ɗaura aure.
Amma dai da shari'a mutunci ai ɗaya ce tak, ba ta canjawa kuma. Saboda dole a samu waliyin amarya, a samu wakilin ango.
Ni fa malam ba wa'azi na ce ai ba, wa'azi dai a ɗaura aure. Ai dai cika ɗaura sunna kawai, ko ba haka ba?
To ni dai a iya tsarin da na yi, tsarin musulunci zan bi, ba zan san zuciya ba, ban iya ba.
Kai raba goro, raba goro.
Oh, lafiya na ganka a irin wannan lokaci cikin tashin hankali da damuwa?
Suhaila, ba lafiya ba.
To kai ma kenan da kake namijin mazaje cikin tashin hankali irin wannan, ni kuma ina kake so in sa kaina? Kawai ka gaya min abin da ke faruwa.
Suhaila, ashe duk wannan soyayyar da muke yi ba za mu yi aure ba? Ashe duk soyayyar da muke yi ba za mu zauna tare da ke a matsayin mata da miji ba? Yanzu gashi can taron mutane a ƙofar gidan Alhaji Badadi za a ɗaura miki aure.
Aure na kuma?
Yanzu abin da yake faruwa kenan? Suhaila, Suhaila, ina za ki kuma? Suhaila, Suhaila, ki dawo. Suhaila.
Yanzu ina Suhaila take?
Daga fajin magana. Shi kenan ta kama hanya ta sheƙa da gudu ta fita. Na biyo ta ina kira ma ina, kafin ƙaraso ma ta ɓace.
Ni Sakina na ga ta kaina. Kai jama'a ne. Wannan wai me haka ne?
Ina zuwa. Ku jira ni, ina zuwa.
Salamu alaikum jama'a. Ina waliyin amarya?
Gani.
Ina wakilin ango? Gani. To alhamdulillah. To ya ake ciki?
An ba da sadaki 100,000 lakada suna gona.
An biya lakadan. Jama'a kun shaida?
Mun shaida.
To. Ya biya sadaki ₦100,000 lakadan. An shaida?
An shaida.
Uzu billahi.
Ashe haka abin nan yake? Ai ni duk tunanina wata alaƙa ce mai ƙarfi ta jini tsakaninta da Alkudu. Ashe ba dangin iya ba na baba.
Ba cas ba as.
Wallahi ba ɗaya. Kawai ƙaninsa ne mijin mahaifiyarta.
Gaskiya abin da Alƙudu ya bai kyauta ba. Wannan ai ba ƙaramin cin amana ba ne.
Ai an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya ko. Kuma ni daɗi na da gobe saurin zuwa. Yanzu gashi yana ji yana gani dole ya bar garin. Ita kuma za ta koma ta ci gaba da rayuwarta cikin iyayenta. To, wannan shi ne kawai. Gaskiya da na ji labarin soyayyarku da kai da Suhailat sai da na tausaya muku. Saboda haka Yanzu ƙafa ta ƙafar ku sai na ba da tawa gudunmuwar ganin cewa an yi auren nan tsakaninka da wannan baiwar Allah.
Gaskiya na gode abokina, wallahi tun da na sa kaki ba ni da wani buri a duniyan nan illa in auri Suhaila.
Allah zai shige mana gaba.
Amin ya Allah.
Amma gaskiya yaya abin da ya bai kyauta mana ba. Ya zai mana haka? Saboda Allah ya gudu ya bar yarinyar nan a garin da ba ta da tsuntsu ballantana tarko. A dinga watan gaririya da ita sai ka ce mara gata.
Ai mu yanzu mu da Allah sai godiya. Alhamdulillah, yanzu ba gashi ta dawo ba. Ai an ce wai albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Eh? Wannan abu in muka dube shi da idanun basira, saboda albarkacin Alhaji Umar dole ne mu ce mun yafe masa. Ba za mu iya cewa za mu yi wani abu a kansa ba. Saboda mu dai Alhaji Umar mutum ne da yake ganin mu da mutunci, mu ma muna mutunta shi yadda yake mutunta mu. To darajar shi dole mu kau da kai.
Gaskiya. Gaskiya.
Ba yadda za a
Gaskiya Alhaji Umar ba ƙashin yawa ba ne ba wallahi. Mu yayi mana komai wallahi. Kai kuma da kai da abokinka. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Wallahi mun gode.
A ba komai mama, ai duk yi wa kai ne. Dama mu fatan mu Allah ya kawo ƙarshen wannan abin, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen sa in Allah ya yarda.
Allah ya saka muku da alheri. Na gode, na gode wallahi, na gode.
Shikenan mu za mu wuce.
To za ku koma? To Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya saka da alheri. Allah ya muku albarka.
Wato na fi kowa sanin Suhaila mutuniyar kirki ce, ita da mahaifiyarta. Amma matsalarta ɗaya ce, mahaifinta.
To, kuma na ga ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen gane me yasa baya son ka aure ta.
Haka ne, duk abin da zan yi na riga na yi, amma matsalarsa fa ba da ni yake ba. Matsalarta shi da mahaifiyarta ne da kuma mijin ita mahaifiyar tata. Kuma ka riga ka san mashayi ba a taɓa raba shi da matsaloli.
To shikenan, akwai wata shawara ɗaya. Mu bi dattijai da kuma maƙwabtansa domin su je su yi magana da shi waɗanda yake gani da kima.
Eh, kuma fa haka ne maganarka, amma ko ita Suhaila ba za ta iya gaya maka su waye dangin mahaifinta ba. Ballantana kuma ni. Amininsa da na sani guda ɗaya ne, kuma wannan aminin ya ma fi shi lalacewa wallahi. Amin ya Allah.
To, Allah dai, nace Allah dai ya sa lafiya baba, dan dai bana son abin da zan yi saba maka wallahi.
Dan Ma'u, ba laifi kai ba. Babu wani abu na tashin hankali a cikin wannan al'amari. Abin da ya sanya na kira ka, ko ba gaskiya ba? Maganan nan dai guda ɗaya ce. Ina so in sanar da kai cewa al'amarin yarinyar nan Suhaila cikin ikon Allah komai ya dawo hannuna kuma yanzu ni.
To alhamdulillah.
Saboda haka babu sauran wani magana ta nuna yatsa tsakaninka da Alhaji. Wannan shine magana. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To kaga gara in sanar da kai ka san wannan.
To, ni dama ai ba wani abu ba ne baba, ka san ni na ɗauke ka tamkar uban da ya haife ni.
Gaskiya ne.
Ba na so in saba maka akan abin da kake maganganun nan.
Eh.
Don haka ni zan ɗauki wuƙa da nama in danƙa maka. Idan har Allah ya sa an ga wannan yarinya.
Allah mai iko. Wato ƙara nanata maka zan yi, ka san kai mutumina ne.
Na'am.
Wannan yarinya in Allah ya yarda duk al'amarinta ga baki ɗaya Allah ya danƙa shi gurina.
To alhamdulillah.
To amma kai kuma shawarar da zan baka guda ɗaya ce yanzu, shawara ce fa. Ka san an ce kowa rayuwa ta yi wa daɗi bara mai ita ne.
Haka yake.
Yarinyar nan dai kai ne mahaifinta.
Ni ne.
To dan Allah dan annabin Allah ya bayyanar da yarinyar nan, duk da ni dama ba na ce wai ta ɓace ba, tana nan ai. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
To ai mata aure. Amma shawarar da nake so in baka, Kar fa a ce yarinyar nan za a tursasa ta ta auri wanda ba shi take so ba. Ina so da Allah ka ƙyale ta ta auri wanda take so ta zauna da shi.
To shikenan. Ni kuma ne maka alƙawari.
Yawwa.
Idan Allah ya yarda.
To.
Har in Allah ya bayyana da ita.
Eh.
To a hannunka za ta zauna.
To.
Sai abin da ka ce shi za a yi. Shi kuma Alhaji Badari zan je in same shi mu warware kullun da muka yi tsakanin ni da shi.
Yawwa. To kaga sai kowa ya zauna lafiya.
Ni daman matsalata wancan mijin uwar tata shine matsalata da shi da yake so ya ƙwace min ya shi na nuna wa iyakarsa.
Amma zancen nan ai da shi na fara maka, na ce da kai duk zancen nan fa ya dawo hannuna.
To shikenan, magana ta kare.
Ai yanzu kai ba sauran wani abin da zai haɗa ka da shi babu.
To an gama, an gama baba.
To Yawwa.
yanzu kai ne wuka kai ne nama.
To kai kuma kar kai min tutsu.
To
yarinya in ta ce ga wanda take so. Mu iyaka mai addu'a Allah sa alheri.
To
yawwa. Amin. Ɗauki ruwa ka sha ga idan. Na ji daɗin zancen nan wallahi.
Duk abin da baba yake faɗa min na san gaskiya ne fa. So da yawa idan ya nemi nasiha na san kawai kara yake mun, yake kira na mai mutunci. Amma ina wani mutunci ga mashayin giya. O Allah sarki Suhaila, ka ga da tana nan da tuni ta yi min wanki, ba za ta bar ni rinka yawo cikin ƙazanta da kaya ɗaya ba. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka Suhaila. Allah ya bayyana min ki a duk inda kike.
Ni fa tun shekaran jiya fara ban da sa dan mawa ido na ko a waje bana ganin sa. To amma tunda girkin ki ne watakila ko ya zo ya kwana a gidan nan ban sani ba.
Oh, tambaya kake yi ne?
Eh mana.
To bari in gaya maka kaji. Ai ko zuwa ɗaukar abinci baya yi, balle ma har izo i kwana. Dan ɗazun nan ma na ba mu almajirai abincin sa na jiya.
Amma kuma ya ba a gaya mun ba, ya ba sanar da ni ba.
Ikon Allah. Au, ashe ma baka damu da shi ba. Tunda har kana zaman jiran sai wani ya gaya maka sannan ka sani.
Ai ko ban ga ta zama ba. Ina zuwa.
Ko ma dai menenen ka ne? Can ta matse muku kai ka sani, ni ba abin da ya shafe ni ba ne.
Za a fara. Satu, buga, haramu. Ai normal caca mai kamar a ci kuɗi. Arama.
Na fa kana neman ka min bulala.
Shi ne magana ai. Har yau sai na tatike ka tas malam. Kai ka kai ka kai. Ha.
Ya, mutane na.
Ah. Ah. Uban gayya.
Ga madugu uban tafiya. Madugu mai biyar biyar.
Caca mai kamar a ci kuɗi ɗan gidana.
Ai ba ita Kuma kun san ba a yi wa arne gayya.
Eh gaskiya ne.
Kansa yake zuwa ba sai an gayyato shi ba.
Gaskiya ne ɗan gidana.
Na dan ma'u.
A dan ma'u ga dan ma'u ana.
Dan ma'u bai zo ba ne?
Dan ma'u bai shigo ba. Jiya ma bai zo majalisa ba.
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ba damuwa.
Ga wannan mutum.
Kai ai na so an yi zaman nan. 5,000 5,000 wallahi.
Lafiya lau, ah, Bashir, unguwa za ku je ne?
Wallahi baba, dama wurin ka za mu je.
Oh, Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah.
Wallahi. To baba, ka san dai mu yara ne. A koda yaushe sai an riƙa haƙuri da mu. Dama Bashir ne ya ce mu je gida mu same ka mun a baka haƙuri bisa kan abubuwan da suka dinga faruwa. Ka yi haƙuri shi ne dama dalilin zuwan namu.
Dan Allah dan Annabi baba kai haƙuri. Duk abin da ya faru in Allah ya yarda ba zai ƙara faruwa ba. Kuma duk da irin ƙaunar da nake yi wa Suhaila, na yadda, na amince, na haƙura zan rabu da ita. In dai har ba kai kai mun izinin in ci gaba da zuwa gurinta ba, na janye.
Ah, to shikenan Bashir, ai babu komai. Ai tuni na san kai mutumin kirki ne. Wallahi kuma laifin ita Mijin uwar yarinyar shine ya so ya shafe ka. Haka kawai ke nema ya ƙwace min ya. Amma ba komai. Ka je ka ci gaba da ba da gudunmawa da za ka bayar kai ma wajen neman yarinyar nan. Har idan Allah ya sa an ganta, to shikenan, komai na danka shi a hannun kakanta. Ka je ka ci gaba da neman aurenta. Yawwa, yawwa, yawwa Bashir, yawwa.
Mun gode baba, Allah ya saka.
Na gode Bashir.
Sannan.
Amma ni fa mamaki ne cika ni fa. Ni duk kwana biyu ban ganka ba kuma ban tashi ganin ka ba sai na ganka a masallaci na ce kad dai fa mutumin nan ina shirin zub da makamansa ne.
To Alhaji, tuni makamai sun je ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai tsakanin maganar auren yata da muka da kai.
Eh.
To ni ta wannan ɓangare yanzu na cire hannuna. Ka koma ka shiga cikin manema, idan yarinyar nan ta ga cewa tana son ka, to shikenan, la ba'asa.
Cap! Fashi asarar aiki. Ai kowa ya tuba dan wuya babu lada. Haba dan ma'u. Anya ko ba asiri aka yi ma ba? To bari in gaya maka, idan ka kuskura ka aurar da yarka a gurin su, za su koma suna kin gaishe ka, suna kuma zazzagin ka, suna ga mashayin nan. Saboda haka ka tsaya kai wa kanka faɗa, kai wa kanka kiyamun laili dan ma'u.
Kaga kuma Alhaji, akwai alamun ƙanshin gaskiya fa a cikin maganar da kake.
Ai ba ma ƙanshin gaskiya ba, gaskiya ce ƙurur nake gaya maka. Haba. Amma shi ma haba malam. Ai sai ka ba da iskanci, sai ka sa iskanci ji kunya wallahi. Allah wallahi. Ai iskanci sai ji kunya. In ka zubda makamanka yanzu to da za mu yi harka kenan. Ba ma son ƴaƴanmu su taso ba mu muna a ce ba mu harkan nan.
Ko?
Ƙwarai kuwa, ai kawai mu ɗora inda muka tsaya.
Yanzu ke haka zaki zauna rayuwar ki? Eh? Kuka ya ki karewa. Ki ci abinci kin ki ci abinci. Eh? Alaikum salam. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Gara da ka shigo. Ni wallahi wannan bakin kukan ya ishe ni.
Wa me ya faru?
Tambaye ta ta gaya ma.
Wato, ni abin da na lura da shi, duk wannan koke-koken bai rasa nasaba da dai magana auren nan nata. Kin gani ko? To wannan me na wani kuka a ciki? Maganan nan an riga an yi ta an gama. Mu fa yanzu Ubangiji Allah muka saka wa ido, da shi muka dogara. Ba wata magana da ta wuce wannan.
Mun ma fi son yin Allah, mu ba ma son na mutum.
Yawwa.
Yin Allah ya fi na mutum.
Mu dama addu'an mu Allah ya sanya wannan abu alheri ne. In ba alheri ba ne, to Ubangiji Allah ya musanya wa kowa da mafificin alheri.
Eh, Allah ya canja mana da mafi alheri. Amin, amin, amin.
Wannan shine magana. Haba wannan.
To anya ko Baba Ali kana ganin babana zai aura min Bashir?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna ga Rasulullahi aboka ta rasa miji. To in banda abinki, wai in tambaye ki, shi ya isa ya kau da kaddara ne? Abinda Allah ya kaddarta fa shine. Matan mutum kabarinsa, saboda haka ki ci gaba da addu'a tunda shi kike so, in Allah ya yarda Allah zai baki shi. Kin gani? Kin ganta sai ka ce wayayya. To ga ta nan ta zo miki, yar ƙauye ce har abada ba za ta waye ba, ga ta nan wurin kamar wayayya. Har nema nake in riƙa shigo da mutane suna ga amina.
La ilaha illallah.
A ganta nan wurin da hancin nan kamar an gutsuri alkaki.
Ba za ki daina ba.
Kin daina? Yawwa. To ina abincin? Za ki ci abincin? A to mun shirya.
Ta je ta ɗauka ta ci, gashi nan a ɗaki a ajiye, ki ɗauka ki ci.
Je ki ɗauki abincin.
Kai, amma na ji farin ciki da Allah ya nuna min ranar nan. Ka zama namijin mazaje. Yanzu na san cewa rayuwata za ta ci gaba da tafiya yacce nake so, zan ci gaba da jin daɗin rayuwata. Sai ka yi ƙoƙari kar a samu jinkiri daga wajenka na zama mata da miji.
Ba za ki ga wannan rana ba.
Ina ko a mafarki. Da dai akwai wani saɓani da ya shiga tsakanina da kai, amma yanzu komai ya wuce, ya wuce Bashir. Maganar neman auren wannan yarinya kuma to babu shi. A shiga kasuwa ka nemi wata, Allah ya baka daidai da kai, ita kuma Allah ya bata wani.
Ba komai baba, na san ba za ka taɓa warware alƙawarin da kai mun ba, sai dai inda wani ƙwaƙƙwaran dalili. Amma ba komai, Allah ya haɗa kowa da abin da ya fi masa.
Au, har wani shashaka yake kina wani kuka? Wato ba ki yarda da hukuncin da na zartar ba a matsayina na mahaifinki kenan. Kama hanya shiga gidan, shiga gidan baba, kuma ciki.
Kai jama'a.
Amma wannan abin shine makon gaba kon baya kenan. Eh? Amma anya Usman ko cikin hankalinsa yake har ya zo yana irin wannan abu? Menene?
Wallahi yana cikin hayyacinsa.
Ke yarinya ce, ba za ki gane abin da yake ina yake cikin hayyacinsa? Yana cikin hayyacinsa za a zo a haka da shi?
Malam.
Har ya warware wannan magana?
Malam.
Eh?
Dan Allah dan Annabi ka hanzarta kawai ka je ka same shi.
To ni ki daina wannan kuka. Ai giyan nan da kake sha, ko in ce giyan nan da kuke sha, ita ce fa kamru uwan laifi. Ko ba ka sauraron wa'azi ne? Idan ban da shirka da Allah, ita ce na biyu mafi girma a cikin manyan zunubai. To abun ban al'ajabi menene ne ga ɗan musulmi har da zai wani tunƙaho da giya yana sha ya shigo cikin mutane? Duk mashayin giya ya rasa mutunci ga al'ummarsa. To in ma ka sha yanzu, kai zan tambaye ka, giya kace sha yanzu, sai ka zo ka tara ana sallah. Sai ka san wancan da yake jam'in sallan nan ɗazu da safe kuka sha giya tare da shi a wani otal. Sai ka zo ka gan shi shine ya ja jama'a ana za ka bi shi sallah? Kai nake tambaya. Oho. Kuma amma za ka ɗauki ya ka bashi. To ni ba ruwana. Ba ma wai za ka aure, in ma cinna mata wuta za ka yi, kai ka haife ta, ni ba ruwana, zan cire hannuna daga cikin wannan magana, ka je ka yi abin da za ka yi. Wannan ni shine bakin magana ta da kai. Kuma akan wannan maganar kar ka sake tako min ƙofar gida.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ni ne maka alƙawari da ka yau giya dai na batta. In Allah ya yarda ba zan saka shan giya ba.
Usmanu.
In Allah ya yarda ni na ɗaukar maka alƙawari na bar giya.
Usmanu.
Kuma Bashir zan gaya mai ya turo iyayensa su zo su same ka ku yanke magana.
Kai dai tun da kai ka faɗa da bakinka, dama ba wani ya ce ma shagiya ba, kai ka sa kanka. Yau kuma ka ce ka tuba, to Allah ya sanya taubatan nasuha ce. Ba kuma tuba mazuru ba. In ka bari, ka bari, Allah baya wasa. Alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya gafarta zunuban da aka ɗauka da. Muna roƙon Ubangiji ya yafe mana zunubanmu.
Amin.
Ai ta istighfari. Da Allah a kiyaye kaji.
To.
Ai an wuce inda aka wuce.
To.
Haba malam.
Na gode baba.
Kai, amma na ji daɗi fa.
Na gode.
Wai kin san wani abu? Ai maganar da yarinyar nan ta faɗa Suhaila gaskiya ne. Lafiyansa kalau haka na je na same shi. Ras, ba wata matsala. A daidai ɗinsa yake, ba abin da ya sha, lafiya kalau na same shi.
Malam.
Na'am.
To wai wannan mutumin wai wanne irin mutum ne, ko dai ba mutum ba ne?
Kai, Sakina ke. Mutum ne. Wato shi yanzu yana so ne ya tuba ya dawo ya zama mutumin kirki. Abin da nake lura kenan. To su kuma abokan lalatar tare da shi ba sa so, kin san batacce baya so ya ga in suna tare kuma wani ya zama ya shirye yawwa, to suna nan suna taya ƙasa.
Ya zame.
Shi ne kurum, amma ni na fahimci yana so ya zama mutumin kirki ne a yanzu.
To Allah ya sauwaƙe.
Sai wani ɗan zagaya-zagaya yake ya kasa ya fito tsar ya gaya min, amma ni kallonsa kawai nake, na fahimce shi ai.
Zagaye zagaye mai mana.
Wato har yanzu ni abin da na fahimce shi, yana so ne ya aurar da yarinyar nan ga wannan abokin nashi ɗan giya.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin.
‘Yata ta ciki na ta auri ɗan giya, kuma yanzu jikata da ta haifa mu kuma ta auri ɗan giya. In Allah da Allah ya fi ƙarfinsu.
Wannan haɗin ma shine da dameji sunan wannan. To ba za a yi ba.
Damejin ma na ƙarshe ma.
To ba za a yi ba.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Malam, dan Allah dan Annabi ka taya mu da addu'a.
Wallahi.
Yanzu a ce
Kar ma ki tada hankalinki. Dan Allah kar ki tashi hankalinki.
Baki ji nace ido kai wani zira masa ba? Eh?
Ango in advance. Wallahi lafiya lau, na sauka gida lafiya ƙalau. Yanzu na zauna ma ina ɗan huta. So nake na samu na je ne sallah. A'a. Me kuma ya faru? Kai, wannan al'amari. Allah kaɗai ya san me ya ɓoye a cikin wannan al'amari. Yanzu ni abin da nake so da kai shine, kada ka bayyana wa yarinyar cewa a halin yanzu ka rabu da ita. Kawai ka bar ta a haka, kai dai ka ci gaba da addu'a. Har zuwa lokacin da Allah zai sa gane daidai al'amarin. Wannan shine. To sai an jima. Na gode. Wannan al'amari ya ƙara tabbatar min da cewa bai ma kamata na auri Suhaila ba. Har yanzu ina da damar da zan iya auren Suhaila. Kawai abin da ya rage min shine na yi ƙoƙari na samu hanyar da zan riƙa magana da ita. Gaskiya ne.
Yanzu sai ku fara shirye-shiryen shan biki.
Ke kuwa ai yanzu kan baya da ƙura.
Ta me kuma?
To, yanzu labarin da yake bani kenan, duk labarin da na gama baku yanzu, ashe duk babanta ya rushe ta.
Ban fahimce ka ba.
To abin da yake ya ce mishi, babanta ne ya kira shi da kanshi, ya gaya mishi cewa ya ba zai ba shi ita ba. Kuma baki da baki ya gaya mishi, ba saƙo ya tura masa ba.
To, Allah ya kyauta. Shi da yake kusa da ita kenan, ballanta ma kai da kake wace uwa duniya.
Ai shi kenan, bar na je masallaci.
A dawo lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ha? Ina zaka?
Daga sallama? Sallama ne.
Wallahi na ɗauka wani bako ne. Kuma sannan kai sallama, salama alaikum, ka danna kai. Cikin gidan zaka je ka tada ni?
Zuwa na yi ka bani kuɗin da ka siya min da filin Ɗahiru, ka bani su yanzu yanzun nan.
Ina ma na sani. Wallahi na sai abin da zaka hudo kenan. Kai dai wallahi ba mai ƙaunan Allah ba ne. Duk dukiyar da Allah baka kake tarawa kake abin da kai, ai ta wannan hanyar garamar gararuman da aka same ta. Kai ba ka san kai asara ba?
Eh, haka ne, amma dai ni a wanda nake so ka fahimta, na gaji, ba za a sa a tige ni kuma a hana ni kuka ba. A dake ni a hana ni kuka ba zai yiwu ba. Saboda haka kuɗi na da ka san ma ina bin ka sati 2 da suka shige, yan kuɗaɗen da nake maka ba ma kuɗin Ɗahiru ba, wa'annan bashi da ka san na baka a shuma damun da su.
Wallahi jinka nake yi. In yadda lamarin nan ya juya mana gaba ɗaya aka hautsina aka samu asara, tila kai ma ka san da ita wannan karan.
To amma dai ka san ni kadara ta wadace ni. Ni yanzu ba kadara nake nema ba. Kuɗi, ruwan kuɗi kawai nake so a bani.
Barkabu, ko da ma za a baka, kai ka san da yadda muke, ka san ba ruwan kuɗi muke ɗiba muke amfani da shi ba. Ai ka san ta inda ake bi yadda muke warwarewa tsakaninmu da kai.
Ina mai gari.
Eh.
Na baka nan da sati 2. Allah taimake ka. Domin ba sunan uwa ta sarai ba. Sati 2 in san matsayina. In ko ban san matsayina ba, to kar a ce ban kyauta ba.
Ba kyauta, me za ka yi mu?
A ni dai abin da
A me za ka yi mu? Haba Markabu. In ai tashin na yaya ne.
To tashi na waye a gaba?
Ha? To dindi mai gari? Wa ke sani shiga abubuwa?
Wai dan Allah dan Annabi Talata, abincin nan ko dutse ake dafa ai ya daɗe da za a yi kenan. Sai yunwa ta ci ta gama cinye mutum?
Haba mai gida, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na riga na sauke miya, an gama miyar, tuwon nake son ya ɗan turaru sai in kwashe in zuba maka.
Tun kan in shirya na gaya miki ki ɗora abincin nan. Yanzu ga jama'a kina jin hayaniya ana yi, Bauchi ya gama tara al'umma. Ba na son fita harkar bikin nan. In fita da yunwa. Na fi son in gama cike ciki na sai kuma lokacin da Allah ya sa na dawo gida.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri mun da.
Kuma akan abincin? Akan abincin? Kin ga In kin gama ki cinye kayanki.
Haba mai gidan Allah da Annabi ka saurara. Kana gani fa na sa hijabi na na toshe hanci na. Yi? Haba kai kuwa, duk abin da nake maka bane maka gwaninta baka duk ƙoƙarin tsaftan nan da nake baka gani tsakani da Allah.
Wai kin ga, dan Allah dan Annabi Talatu, wai ke wannan kayan tsakaninki da Allah yau kwanan su nawa a jikinki? Yaushe rabanki da wanka dan Allah?
To me kayan nan suka yi banda abinka? Yau kwana na 9 rabona da wanka. Yanzu ma ina gama tuwon nan shiga zan yi watsa ruwa. In canja kayan in tafi zan je gidan mai rabarka.
To yanzu dan Allah dan Annabi yaushe mutum zai zauna da kaya ka kwana 9 da kaya a jikinka? Ka kwana 3, kwana 5, 6 mutum yana zaune bai wanka ba. Kirci ma ai kaɗai ya ishe ki.
Kirme?
Kirci.
Isa kake ma duk ƙoƙarin nan da nake yi baka gani? Ina tsaftace komai saboda kai.
Haka ake tsaftar? In kin gama ki ci.
Ya Allah na. Ni wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Duk abin da nake masa ba ya gani. Na ta zuwa gurin boka ya ƙi ya min ƙoƙari.
Ina Ɗahiru, ka duba Allah, za ka fita kanar da Ubangiji. Gonan nan ka sayarwa da mutumin nan ko ku a'a kawai dai gindin gyare ne magana taka.
Au, yau ka san Allah? Yau ka san za a mutu? Ba ka manta Allah, ka manta za a mutu da aka zo aka ƙwace gonar tawa ka zo ka siya, baka tuna da wannan ba sai yanzu zaka zo ka gaya min wannan maganar wofin?
Ni fa duk ba wannan tambaye ka ba.
To.
Ni ba na son a zo a tsaya ana waƙa caka tashi, ana wani mai da zance. Tambayar da ne maka kawai nake son dan Allah ka bani amsar ta.
To ai ga maciji ba a nuna ja, ga gonar nan ka je ka gwada sai da ita ko ka je ka gwada za ka yi wani amfani da ita sai ka gane cewa mai ɗan mara ya siye ta ko bai siye ta ba.
Yanzu kenan Ɗahiru katankatana kenan kai mana mutuwa gaban almuru.
Kwarai kuwa.
A gurin aure ka samu, nan kuma a gurin gona kai mana katankatana. To shikenan. Mu ne masu sojoji da 'yan sanda a hannunmu.
To. Ne haka za ka haƙura. Ni kaina ka san ba kan wallasa ba ne. Babu wani ɗa da nake tsoro a garin nan. Babu shi. Huhun ma'ahu an gina ba a shiga ba. Ai an yi walƙiya mun ga kowa. Mun san matsayin kowa yanzu a garin nan. Babu wani shege da zai kuma zuwa ya sa mana riga yana mana haka haka a cikin gari muna kallon sa. Allah. Eh, huhun ma'ahu. Ka yi abin da ya fi gyaran murya ma.
Wayo Allah, wayo Allah. Ɗahiru zan gwada maka cewa ni ne ɗan garin nan.
Kai shege ne ko?
Aka haife ni zan nuna maka cewa ni cikakken shege ne.
A ƙwarai ku na sani, dan yanzu tun yanzu ma ba je ko ina wani da kai shege ne, domin ka kasa taɓuka komai gashi har ka bi ne wani ƙofar gida kana roƙo.
Eh, zan gwada maka ɗayan ba gwaji.
A ina ko za a gwada? Eh. A ƙwarai kwa na ga alama wanda aka yanka bunsuru a ranar suna?
Hai.
To kai baka fito da wuri mun tafi ba, kuma na duk ka fito ranka ɓaci.
Baushe, dole raina ya ɓaci. Ni ban ga ranar da walwala za ta zo min in sake shiga cikinta ba.
Ha. To me zafi?
Kaga, Baushe, ni abin da nake so da kai, magana ta gaskiya ni na fasa zuwa wajen bokan nan. Ka bar ni kawai zan maganin abin.
Ha, haba. Haba hanzi. Ai dole ne zuwa gurin boka ya kama ka. Domin ku shi boka ya riga ya gindaya sharɗa. Cewar dole ka yi haƙuri Ɗahiro sai ya sako Jimmalo sannan kai za ka iya sakin Talatu.
To amma Baushe, sanin kanka ne fa, bari ka je in gaya maka. Wannan baiwar Allah fa kafin sake tana gidana. Iya girki a wajen baiwar Allah nan. Baushe, baiwar Allah nan fatin tana gidansu. Kana ganin irin yadda attajirai da sarakai suke kai hari gidansu. Allah ya kaddara na same ta na ɗauki. Kuma kai sanin kanka ne, shi kansa mai gari bayan na aure ta fa kana ga saboda daɗin girkinta sai ya ƙi cin girkin matarsa. Ya zo gidana ya matsa min. In je in ɗauko girkin da ta yi mana shi zai ci ya cika cikin shi.
A da wannan dan ni shaida ne. Amma dai abin da nake so ka fahimta shi ne, ni ba na son kai gaban kanka. Dole ne tun da boka ya gindaya wannan abin har sai Ɗahiro ya sako Jummalo, kai ma sai kai haƙuri da zama da Talatu har lokacin da aka sake ta tukunna sannan.
Baushe, Ba zan haƙuri ba, ko ma zan saki Talatu.
A'a.
Allah sakin ta zan.
Wallahi kar kai gaban kanka. Allah idan kai gaban kanka da na sani ma sai dai wani maka.
Kai? To wai shi tsohon nan a ina ya jefa motar nan? Na san dai ba a aljihu ya sa ta ba.
Yaro yaya?
Baba.
Jiya ka ga mato a nan gurin. Yanzu kuma ka zo ka tarar babu.
Wallahi.
Na san na rikita ma lissafi ko?
Ai ka tarwatsa ƙwaƙwalwa ta baba.
Abba yaro. Ai in ka ji ana takun mala'ika daban da na aljan, to ai mu kenan. Idan za ka shekara 1000 kana ilimi a wannan ƙwaƙwalwar taka, ta lokaci ɗaya zan iya goge maka shi.
To ai shi sa aka ce ku ai dakan jiya ne, ka ki tsami.
Shi nake gaya maka ai. Takun mala'ika daban da na aljan.
To baba amma kar ka cika baki ba.
Kamar yaya?
Allah wallahi.
Eh.
Kar ka cika baki kuma ta zo ta kwaɓe kai ta abun nan.
Ban gane ta kwaɓe ba, kamar yaya ta kwaɓe?
A'a wai na ji kana cewa ai in zan shekara 10 ina neman abu kaza ba zan same shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, yaro. Duk ziga-zigan da ake yaro, ta neman ta yaƙi da coronavirus ɗin nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kirawo ni.
Eh.
Zan yi takakka in kamo ta, in tankwara ta, in yanka ta, in feɗe ta, in kashe ta ras!
To ai an hana taro.
Yau duk ƙarya ce ai.
An ce yanzu aure ma sai dai a ɗaura ta Facebook.
Ah, hap. Duk zancen banza ne yaro kaji. Da ake cewa wanke hannu shine maganin coronavirus. Kana musulmi.
Salati.
A rana fa sai ka yi alwala sau, sai ka wanke hannunka sau 15.
An ce goruba ce maganinta.
Oh, hap.
Ka ci 10 da safe, 10 da rana, 10 da daddare.
To kaji dai da abu yake yaro. Na canja mata da ni. Saboda ka sake wani shirin. Wannan dai na riga na abun nan.
Amma dai da zaka gane baba ka daina cika baki wallahi.
Yaro.
Na'am.
Kuɗi fa ka kashe kuɗi. Ni ne maka. Amma duk wata dabaraka. A nan ina kace wallahi.
A hannunka.
Kwarai kuwa.
To amma an ce ai kowanne Allah.
Da na sa amanu. Allah zai dan gau fil biladi. Wannan uwarka ce ta samu wannan?
To kaga ina filfiladin kuwa.
Shi ne ce uwarka ce ta samu wannan?
A'a.
To!
Amma na zaɓi filfiladin.
To yi magana kana kenan.
Karma Juju Banga! Hantsi.
Boka abin da ya kamu. Ni dai a yi ƙoƙari. Ba ka mai bayani ba ne?
Na mar bayani.
Kai kuma me? Tun kafin ka yi maganar nan na san abin da za ka faɗa saboda a gaban idanuna ka aikata komai, to ina so ka san ba zai yiwu ba. Matuƙar kai ƙoƙari ka saki Talatu ba ranar da aka saki Jimmala ba, ina jiye maka tsoron za ka lalace kuma ba za ka aure ta ba. Masifu da bala'i za su dinga durfafar ka.
Boka, boka, ni a taimaka min a karya wannan asirin saboda ni shine kadai abin da ya dame ni saboda ni na gaji wallahi.
Karma Dudu ban shashancin banza da wofi. Mu idan muka yi aiki baya tashi. Idan har kana ganin saboda abin da zaka kawo ne kake so kai mana wasa da aljani, to wannan aljanin ba irin aljanin da ake wasa da su ba ne. Dan yanzu ka tsinci kanka a birnin su.
Kwata-kwala kwangere muskilin kadangare sai bango tururuwa mai hanya 10 ko kai gaske akwai wata baya wa kaɗan mutanen Chadi.
Yadda za a yi, a yi. In har kana so ka wanye lafiya, abin da muka ba da shawara shi za a yi. In ka ƙi, ba ruwanmu. Har ma Juju Banga!
A leƙa gidan kowa. Wato ni fa na san aikin bokan nan. Wala inda ka san yankan wuƙa haka yake yin abinsa. Tun da ya ce zai saki, wallahi sai ya sake ta. Kuma sai ka mai da ita gidanka. Kai dai ka ƙara haƙuri kaɗan.
Wai kai Baushe, kai baka gajiya ne? Na lura tun da dai ka matsa sai na yi maka magana, to bari in maka. Ni ba wannan abin ne yake gabana ba.
Kuma wallahi tallahi Baushe, ina son in tabbatar maka da cewar da yanda na ɗauke ka gabaki ɗaya ka canza mu. Na sa ka a cikin sahun maƙiyana.
Haba Hantsi, ni kake gani a matsayin maki? Ni dai babban fata na Allah ya ja da kwananmu. Hantsi, wallahi sannu kaɗan.
Ba dole In ba maki ba, wane ne zai sa rabu da Jimmalo ya zo ya ce mai gurbinta da Talatu? Ai kiyayya ce wannan.
Ni dai abin da nake fata ka yi haƙuri, Allah ya ja da kwananmu. Wallahi sannu kaɗan za ka gane ni masoyinka ne. Kuma ko bayan na mutu sai ka yi min addu'a. Wallahi kuma in ina rayuwa sai ka yi min addu'a.
Eh, ɗayan biyu ne.
Eh.
Ko dai kam maka addu'a ta Allah ya isa, ko kuma in zauna kullum in riga tsine ma albarka ƙafa 40,000 40,000. Ina gaya maka. Ni za ka hauka?
Hantsi, Hantsi,